Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Ko shakka babu ƙarshen ka ya zo, tunda har ka kutuntuma wa malamin mu ashar. Sheikh Baba Gana ya mayarwa da Soja Boy zazzafan martani, inda ya ce ƙarshensa ya zo, sannan kuma ya umarci duk ɗaliban Sheikh Sani Yahaya Jingir da su karanta Fatiha domin Allah ya masu maganin Soja Boy. Sheikh Baba Gana dai ya magantu a cikin wani bidiyo inda ya zazzafan martani, sannan ko sunan Soja Boy bai ambata a cikin mambarinsa ba sabida tsabagen abin da ya wa malamin nasu, inda ya ce ko sunansa ba za su kama ba, amma dai suna roƙon duk wani ɗalibin Sheikh Sani Yahaya Jingir da ya addu'a kuma ya karanta Fatiha domin Allah ya masu maganin Soja Boy. Inda Sheikh Baba Gana ya bayyana cewa shi tun da yake bai taɓa ji an yi wa wani malamin Ahlus Sunna irin wannan zagin tsamar naman da Soja Boy ya yi wa malamin nasu ba. Amma sai dai Sheikh Baba Gana ya maganta a cikin wannan bidiyon da za mu saka muku, inda ya umarci ɗaliban Sheikh Sani Yahaya Jingir da su tofa albarkacin bakinsu kowannensu in dai suna kishin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya, ko in ce a kwana 4 da suka gabata, Soja Boy a wani live ya kutuntuma wa malamin nasa ashar, inda ashar ɗin tabbas ko da ba malamin addinin Musulunci ba ne, bai kamata a ce Soja Boy ya kutuntuma babban mutum mai furfura irin Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, wanda a haife a kakanni ya yi kaka da shi. Soja Boy ɗin ya yi masa zagin tsamar nama saboda malamin addinin Musulunci ya nuna ƙarara yana soyayya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma har gobe bai sauka daga cikin jam'iyyar tasa ta APC ba, yana nan yana tallata su da nuna cewar jama'a su zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Wannan dalilin ya sa Soja Boy ya ƙarewa Sheikh Sani Yahaya Jingir zagin tsamar nama. Sai dai wannan zagin da Soja Boy ya yi, da yawa mutane ba su ji daɗin zagin da ya wa Sheikh Sani Yahaya Jingir ba, domin zagin mai mutunci ba zai yi irin wannan zagin ba, kai ko da abokinsa ne ba zai mai irin wannan zagin ba, balle malamin addinin Musulunci a ce yi mai wannan zagin. Inda a yanzu za ku ji yanda Sheikh Baba Gana ya magantu, sannan ya addu'a akan Allah ya la'anci Usman Soja Boy, Allah kai ka fi sanin kowa da shi, Allah kai yanda ka dama da shi akan abin da ya wa Sheikh Sani Yahaya Jingir, inda ya umarci da a karanta Fatiha. Duk yaransa su karanta Fatiha, wato yaran Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin kowa ya karanta Fatiha. Ga kuma irin zazzafan martanin da mayar wa Soja Boy ɗin kuji, duk da bai kama sunansa ba, amma ya yi iƙirarin cewar shi ne wanda ya taɓa yin abin da bai taɓa ji ba. Ga martanin nasa kuji.
Shi kuma mawaƙi ne na Yahudawa wanda yake ɓata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wayannan kuma suna masa raddi. Duk abin da ya kawo na baitoci na ɓatanci ga musulunci da musulmai da Alkur'ani da kuma matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya Ka'ab bin Malik sai kuma ya masa raddi, au Hassan bin Sabit ya yi masa raddi don a kare mutuncin Allah da manzonsa da a kare mutuncin Alkur'ani da musulunci. Kun fahimci wannan magana? Sai na masu kyamarori, daga kyamarorin ku ji labari. Yan uwa musulmi, duk yadda aka yi juyin juya hali a duniya, na ƙwarai ba zai kare ba, na banza ba zai kare ba. Tarihi kuma yana maimaita kansa ila yau qiyamati. Muna gani mu ma yau a Najeriyance 1448 2027, muna gani kamar mu ma mun samu Ka'ab bin Ashraf Yahudiyan la'anahullah. Mu ma muna gani kamar a wannan zamanin mu, a wannan karni namu, a cikin wannan satin kamar haka ya bayyana a Najeriya muke gani, kama muke cewa. Yan uwa musulmi, duk wanda ke da kyamara, kar ka ji kunya, ka ɗauki sauti na. Ita addinin musulunci ba addinin wauta ba ne, ba addinin ƙauyanci ba ne, addini ne ala basiratin wa ilimin wa ala taqwa wal khushu'u wal ikhlas li wajhi Allah karim. Haka ne kuma addini cikakke. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Abinda muke so mu faɗa, ka yi amfani da hankalinka da ƙwaƙwalwanka lafiyayye, ka nutsu da kyau. Jama'a, yanzu ko a kasuwa.
Ko a duriya ko a wani guri ne na mu'amalat, ko dai wani guri mutum ya hada, Allah ya hada ka da mutum, mutum ya danna wa mahaifinka ashar ko mahaifiyarka ashar, anya ba za ka rama ba? Tambaya nake da Allah, anya kuwa in dai kai din tsotson nan ka fito, in baka rama ba za ka nemi wani gudunmawa ba? Anya in mai zagin na ya ƙarfi ba za ka je ko police station ko gidan mai anguwa ba? Wane ya ɓaci mahaifina, wane ya ɓaci mahaifiyata, anya ba za ka faɗa haka ba in dai kai ɗan halal ne? Tambaya nake ba. To kun ga mun kawo Ka'ab ibn Ashraf Yahudiyan, kaga ashe ba yau bane aka fara ɓatancin mutanen kirki, tun daga annabin Allah, manzon Allah ma Ka'ab ibn Ashraf bai bashi ba, wanda ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni ya kashe shi saboda ɓatancinsa. Yau kuma a cikin satin nan sai muka tsinci kanmu a social media, wani ya fito, duk ba san sunansa ba, yana dannawa babanmu, mahaifinmu, jagoranmu, Fadilar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ashar na uwa da uba. In kai baka sani ba, mu mun sani. In kai baka ji ba, mu mun ji. We have the video here. Wallahi in kai mai ƙaramin kwalkwalwa ne, ba za ka iya saurarawa ba. Ashar ne, sai ya kira sunan, sai ya kama wato siffan mahaifiyarsa ko mahaifinsa ne ya danna ashar. Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bidiyo ne yanzu shine yake yawo a tauraron dan adam. Yanzu saboda Allah, mu ɗan izala ne, Sheikh Sani Yahaya Jingir jagoranmu ne, malaminmu ne, babanmu ne na addini, jagoranmu ne duk ƙasa gaba ɗaya. Mun yarda da haka. Mu muka ce, ko ba ku yarda ba ku ɗin? Alhamdulillah. Yanzu ya kamata da Allah mai shiru? Wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba. To me za mu yi? Mu iyayenmu ba su karantar da mu zagin mutum ba. Addini mu bai allowing mu yi wa mutum ashar ba, don mun san kima da daraja na zagin uwan wani ko mahaifin wani ko uban wani. Zunubi ne kaba'ira, haka ne? Sannan kuma a tarbiyyar da muke kai, mu tarbiyyar da aka ba mu, ka zage mu ba za mu zage ka ba, don mu zagin ba mu da shi. Amma kuma haka za mu zauna? Mala Abubakar Adam, ai Allah ya ce fa in aqabtum ko?
فإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Tsaya nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya a yaƙin Uhud ne. Jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga a jikinsa. Baffansa sai na Hamza ya zama shahidi, gashi an kashe shi, an fasa kirjinsa, jini yana cika, an cire wasu gabobi, an tafi da shi Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo tsaya kan gawan nan, sai da ya ce, ya rantse, ya ce sai na saka sakamako 70 rijalan minkum, da sai ɗauki fansan bafana a cikin Larabawa Qurayshawa guda 70. Yana faɗan haka sai Allah ya koda malaikar Jibrilu alaihi salam, ya Muhammad, sai ka sake maimaita ayanka.
وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به.
Ya Muhammad, kai haƙuri. In an cuce ka, in an zalunce ka, in an bace ka, in an shiga hakkinka, ka ɗauki ramuko gwargwadon abin da aka yi maka. To amma gaba fa?
ولئن صبرتم لهو خير للصابرين.
Amma in kai haƙuri, to Allah yana son masu haƙuri, don haƙuri shine mafi alkhairi. To sai na Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya saukar da makamansa. To amma mu 'ya'yan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Fadilar Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, mu gaskiya mun haƙura, ba mu da ashar da za mu yi maka yanda kai wa malamin mu, kai wa babanmu. Amma a wannan dandamali a yau ranar 1 ga watan Safar, muna roƙo da kuma shawara, duk wanda yake bin jagorancin Fadilar Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, muna roƙonka a duk inda kake ka karanta Fatiha kafa ɗaɗɗaya, ka nemi gudunmuwa. Allah Ubangiji ya bi mana kadun mutuncin shugabanmu, jagoran Allah. Wannan bawan Allah, abin da yawa malaminmu, abin da yawa babanmu, abin da yawa jagoran addininmu na wannan ɓatanci da wannan ashar, Allah ka bi kadunmu. Anta qadirun ala kulli shay'in, wa anta azizun, wa anta jabbarun, wa anta qahirun fawqa ibadi. Allah, muna roƙonka, ba mu zagi wannan bawan Allah ba, ba mu ɗauki fansan zaginsa ba, ba mu masa ashar ba. Yadda ya ɓata mutuncin malaminmu, jagoranmu, Allah muna roƙonka, za mu yi tawai bi kadunmu. Wannan mutumin, Allah mun barka da shi, bawanka ne, kai ka bashi numfashi, kai ka bashi idanu, kai ka bashi kunnuwa, kai ka bashi rayuwa. Allah ka bi kadunmu don girmanka, don zatinka, ya zul jalali wal ikram. Saboda haka duk wanda ya samu wannan bidiyo, in dai da gaske ne kana son Sheikh Sani Yahaya Jingir saboda malaminka na addini ne, jagoranka ne na addini, in dai da gaskiya ne, to kai Fatiha ka faɗa ɗaya, ka yi tawassuli, Allah ya mana magani wannan, Allah ya mana maganin sa. In kuma kai ma Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ne, in kai ma Ka'ab ibn Ashraf ne, in kai kuma ɗan zagon ƙasa ne, za mu ga dangantakanka da Sheikh Sani Yahaya Jingir. Mu wannan shine gudunmuwa mu, ba zagi, ba ashar, ba ɓatanci, ko sunanka ba mu kama ba, amma Allah ya san ka. Ubangiji Allah, ka ɗauka mana fansa na malaminmu, jagoranmu, irin wannan ɓatancin da aka yi. Wallahi jama'a, an kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna, yau muna shekara 44 zuwa 5, ban taɓa jin irin wannan zagi ba. Kai, ko da kartiki ana yi wa juna zagi, ni ban taɓa jin irin wannan zagin ba tsakanin kartiki da kartiki. To irin wannan abubuwa mu ba za mu zage ka ba, mun barka da Allah, Allah ka bi kadunmu. Jama'a, taron mu nan muna roƙon ku da Allah, muna baran Fatiha kafa da ɗaya. Malam, ka jagorance mu cikin Fatiha. Ubangiji Allah, muna tawassul wannan ummul kitab, Fatihatul Kitab, Allah ka bi kadun malamin mu, jagoran mu. Allah kai mana magani wannan mutum, ya Ubangiji Allah, kai mai gaggawan iko ne. Ba shi kaɗai ba, a post ɗin da yayi mun ga waɗanda suka dinga yin comment sun goyi bayansa. Ubangiji Allah, abinda zaka saka wa wannan, Allah sa su maka saka musu. Ikra su Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Amin ya rabbal alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Amin ya rabbal alamin.
الرحمن الرحيم.
Amin ya rabbal alamin.
مالك يوم الدين.
Amin ya rabbal alamin.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Amin ya rabbal alamin.
اهدنا الصراط المستقيم.
Allahumma amin.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Allah ya amsa mana, Allah ka amsa mana. Duk inda kasa ɗin nan zai tafi, inda kai da gaskiya ne kake bin tafiyan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ƙarƙashin jagoran Fadar Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, kai fatiyan nan, kai tawassuli, wannan bawan Allah, Allah ya nuna mana ƙarshen al'amarinsa.
To wannan kenan. Kun dai ji zazzafan martanin Sheikh Baba Gana ɗin da ya mayar wa Soja Boy, inda ya addu'a akan a karanta Fatiha domin Allah ya masu maganin Soja Boy. Shin me za ku ce akan wannan martanin na Sheikh Baba Gana? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.